Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
MD, wace mota ka tura?
Motar kaya mana, wadda na yi shekara da shekaru tun daga ƙaramin ma'aikata har zuwa babban ma'aikata.
MD, kada ka yi wasa da wutar lantarki saboda za ta janye maka ruwan jikinka. Na baka dama ka je ka rubuto takardar neman afuwa. Za ka iya tafiya.
MD, ka yi shekara da shekaru tare da mu. Kada ka bari ya tashi a banza. Za ka iya tafiya.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
MD ba kamar Umar Hashim ba ne. Fanko ne. Idan muka ga dama, a cikin kwana ɗaya kacal za mu iya musuke shi. Amma dai mu jira mu gani zai nemi afuwa ko kuma ba zai nema ba.
Je na taka miki.
Kada ki damu. Ki zauna ki ci gaba da aikin da yake gabanki. Kuma ki ɗauko dokoki ki duba su, domin a satin nan su za mu sa a gaba.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Na baki lafiya.
Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Za ku iya koma bakin aikin ku. Jibrin da PA, duk na san cewa ba wani jituwa kuke yi ba, amma fa dole ne a wannan tafiyan ku haɗa kanku. Sannan kuma ina so na sanar da ku shirye-shiryen Sheikh MD ya kan kama. Jibrin.
Allah taimake ki.
Ɗauko motarka.
Ranki ya daɗe, kawo jakan.
Kar ki damu.
Kuma bakin aikinki.
To shikenan, ranki daɗe.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa.
Ni ma tun farko na yi wannan tunani, amma kuma sai na ga a mahanga ta ilimi da hankali ban taɓa tunanin Minal za ta biye mata har su yi wannan rigimar ba.
Ai kwa dai an yi rigima yau.
To amma yanzu ya kike ganin za a ɓullo wannan al'amarin?
Ina ganin me zai hana mu je mu zauna da masu manyan ofisoshi, in ya so mu ji ta ina za a bullo wannan lamarin. Saboda ba zai yi ni da kai mu zauna mu yanke hukunci ba. Gara dai a je a zauna da su, in ya so sai a je a tunkare shi. A ji ina ne matsayarsa a tsakanin su su biyu.
Gaskiya ne, kima kuma kin kawo shawara, amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Ba kya ganin kada a je a samu baraka a tsakaninmu?
Haka ne. Dole wasu za su ce ga ɓangaren da suke so, wasu za su ce ga inda suke so, amma dai gara dai a haɗu ɗin, a haɗa kai a je a tarye shi.
Gaskiya ne, saboda gaskiya fa sun ba da gudunmawa sosai a tattare da bawan Allah nan.
Wallahi sai kaga abin da na gani, rigima sosai fa, gaba ɗaya sai da jikina yayi sanyi.
Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina so in yi magana da ke.
Muke ga guri.
A'a, ni da ke nake so mu yi magana.
Malam, duk abin da zaka faɗa zaka iya faɗa a gabana. Saboda ka san da cewa ni ce fiyanta, Malam Umar Hashim.
Amma da alama munafurci ya shanye tunaninki. Shi yasa har ki ya gaya min ke ce fiyanta. Ki gaya mata matsayina ko kuma ni da kaina in gaya mata.
Duk da cewa a tsarin aiki kujerar chief accountant ta ɗara kujerar PA. Amma kuma a wannan ma'aikatar ni na fi ka daraja a wurinta.
To ta almajira za ta fi mai gida daraja? Ki fi PA ce, kuma PM ma shiƙaƙƙiya. Ni kuma ni ne wanda zan auri Hajiya Nafisa.
Amma PA, je ki waje. Ka faɗi abin da ya kaka.
Da farko na fusata dangane da jin dalilin da ya sa kika fitar da ni a matsayin wanda ake aura. Amma daga bisani sai na dogon tunani, sai na gano cewa wannan wata mafita ce a gare ni, wadda za ta bani ikon da zan hukunta ki cikin sauƙi idan na aure ki.
Shin kana ganin cewa auren zakanya da wani ɗan ƙaramin maraƙi zai yiwu? Kaga Umar Hashim. Ni fa ba zan taɓa auren ka ba. Kamar yadda na gaya maka, zan rusa ka ne ta wannan sala. Kuma babu makawa sai ka rusu.
Idan za ki haƙa ramin mugunta, to ki gina shi daidai kanki. Don haka ina so ki sani wannan tuggun da kika shirya kamar kin binne kanki ne. Dole za mu yi aure da ke, kuma ni ne wanda zan rinka baki umarni.
Kai kaɗan ka dinga bani umarni, Umar Hashim.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
A
Shaka wannan abu ya faru.
Ai na riga na sha gabanta, Samira, saboda ni Umar Hashim ya fitar a matsayin matar da zai aura.
Wani irin kin sha gabanta bayan har mai girma Matawalle ya kira Umar Hashim ya ce ya bashi aurenta, shi kuma ya riga ya karɓa?
Waye? Nanar ita zai aura?
Wa yake maganar Nana bayan ana maganar Hajiya Nafisa? Ai kin san bayan Umar Hashim ya yarda zai aure ki, kuma mai girma Matawalle ya kira sa ya ba su auren Nafisa. Yanzu duk maganar nan da ake ta zagaye ma'aikata gaba ɗaya, maganar Umar Hashim da auren Hajiya Nafisa, baki sani ba wai?
Samira, ba na so, ba ma irin yar wannan wasan ni da ke. Ba na so. In wasa ma kike ki daina, ba na so.
Wasa? Wallahi ba wasa nake miki ba.
Sunnonin azumi guda shida ne. Na farko, jinkirta sahur zuwa ƙarshen dare. Na biyu, yawaita ayyukan alkhairi, musamman ma kiyaye sallolin farilla guda biyar a cikin jami'i. Da bayar da zakka ga waɗanda suka cancanta. Da kuma yawaita nafiloli da sadaka da karatun Ƙur'ani. Sannan na huɗu, idan an zagi mai azumi ya buɗe bakin sai ce ni azumi nake yi, ba tare da ya rama ba. Ba zai muna nama wanda ya munana masa ba, sai dai ya kyautata masa domin ya samu lada. Na biyar kuma ya addu'a lokacin buɗe baki, kuma a cikin addu'o'in akwai ya ce ya Ubangiji, dan kai na azumi kuma da arzikinka ne buɗe baki. Ya Ubangiji, ka karɓi wannan azumin nawa, lalle kai mai ji ne kuma masani ne. Na shida, ya buɗe baki da ɗanyen abu ko dabino ko ruwa. Amma me yasa kuke son sai kun sauya dokokin wannan ma'aikatar? To ga amsa, ki ji da kyau. Hajiya Sara ce take so ta mallaki wani shashi a cikin wannan ma'aikatar. Amma ke na san saboda ƙiyayyata ta rufe miki ido, ba za ki taɓa fuskantar haka ba. Tana amfani da son girman ki da kike da shi, tana yaƙar mahaifinki, amma ke kwata-kwata baki gane ba.
Izar suna faruwa.
Yawwa, zo don Allah.
Mabuɗin zuciya tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wada.
Don Allah don Annabi, raba mana wannan musu. Gaya mata gaskiya, don Allah, da gaske ne Umar Hashim bai karɓi auren Hajiya Nafisa ba? Gaya mata ma.
Eh, haka na ji, wai bayan ya fitar da ke a matsayin matar da zai aura, kuma ya zo ƙara fitar da Hajiya Nafisa.
Kin ji ko? Na gaya mata ta ɗauka wasa nake mata.
Me yasa kika faɗa mata haka?
Me yasa ba zan gaya mata ba? In ma ban gaya mata ba dole za ta ji. Ni kuma ƙawarta ce. Kin ga dole in gaya mata. Ƙara ta ji daga bakina.
Wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkai.
Ta, Umar Hashim ya zo da farin jini.
Duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Malam Sale, ina wuni?
Lafiya lau Maryam, ya aiki?
Lafiya ƙalau. ‘Yan mata, ya kike? Ya aiki? Ni ma yanzu nan zan zo in shiga. Wallahi.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin
Lafiya lau. Ni komai normal wallahi.
Sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Shahararriyar Wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen Turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon Turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata a ranakun Juma'a, Asabar ko Lahadi. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar. Suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Ina gama ki da girman Allah, kada mu kasance yadda muka kasance ni da ke a baya. Saboda wata mai falala, watan azumi. Ni kuma ba zan isa yin sa da ke ba. Na bar ki lafiya.
Wai da gaske ne ka fasa aure na zaka auri Hajiya Nafisa? Magana fa nake maka, Umar. Baka ce mun komai ba. Da gaske kake ka fasa aure na? Hajiya Nafisa zaka aura?
Tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kai ka ji wani zance mara daɗin ji wanda kashi ma ya fi shi jin daɗin saurare. Mu yi ƙoƙari mu nemo wata hanyar.
Babu.
Haka ma za ki ce?
To ai babu ɗin ne. Kin bani mamaki. Yayin da kimarki da darajarki suka zube a idon ma'aikata. Shawara ta minti 3 na dawo miki da mutuncinki da darajarki a idonsu. Sai wannan shawarar ci baki ya ɗauka ba?
To wai menene fa'idar faɗin hakan ina son sa? Biki san cewar idan na gaya mai girma Matawalle haka kamar na sa zare na ɗaure wuyana ba ne?
Duk dubban da muka shirya masa, amma a ƙarshe sai ya warware shi. Idan kika ce kina son shi, abu na farko da mai girma Matawalle zai miki, ki faɗi dukkan wani abin da kike so zan miki. Sai ki ce masa ya baki daman gyara dokokin babban ma'aikata. Abu na biyu da mai girma Matawalle zai yi, zai kira shi ya ce ya ba shi aurenki. Ba zai iya ce a'a ba. Amma kuma waɗancan 'yan mata da suke dakon soyayyarsa kuma fa, da zarar labari ya je musu za su fara gaba da shi. Inda tun farko Umar Hashim bai samu haɗin kan ma'aikata ba ko da bai kai har yanzu ba. Kin san daga ƙarshe mene zai same shi? Idan ya ji gashi a hannunmu, daga nan shi da kansa zai ce baya son ki, ya haƙura da ke. Daga nan kuma gaba ne zai shiga tsakaninsa da mai girma Matawalle.
Barka daɗe, barka dai.
Barka dai.
Yawa.
Ranka ya daɗe, magana muke sami.
To bismillah, ina jin ku.
Ranka ya daɗe, sanin kowa ne kai da kanka kai wa Karima alƙawarin cewa ka fitar da ita a matsayin matar da zaka aura. Kwatsam kuma sai muka samu wani sabon labari ya zo mana cewa Hajiya Nafisa zaka aura. To ranka ya daɗe, in dai har kai cikakken adali ne kuma ka yi yin adalci, to Karima ya kamata ka cika wa alƙawarinta.
Kun ga babu wata karanta da aka yi, amma abin da nake so ku sani shine ku ba komai za ku gane ba, ba ku san duk me yake faruwa ba. Abin da nake so da ku shine yanzu ku dan yi mini uzuri da Allah yanzu. Kun gane?
Amma fa ba ka ganin su biyun nan da su aka yi ta gwagwarmaya, aka yi faɗi tashi? Ya kamata a duba lamarin nan ba.
Ni ma gani na in dai adalci za a yi, to Karima ya kamata ka aura ko Nana.
Anya Umar Hashim, anya ko idan aka yi haka ba karanta ba? A ce babban gida irin na Matawalle an ce za a aura MD Nafisa, sannan kuma a komo a ce kai za ka aura. Ai ina ganin aka yi haka an yi karanta.
To gaskiya dai ni ba zan iya zuwa in ce ma Alhaji Matawalle cewa na janye magana Hajiya Nafisa ba. Kun gane?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ina Jibrin?
Tun ɗazu ya fita kai. Amma kuma na ga kamar motar shi.
Maza je ki kirawo min shi.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai koka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Yanzu kin fahimci abin da ke faruwa ko?
Ni ban gane komai ba. Idan har kana son in gane, ka koma gidan Matawalle ka gaya masa cewa wannan haɗin da ya haɗa bai yi daidai ba.
Karima, gaskiya ba zan iya ba.
Anya Umar yana lafiya kuwa? Dole akwai maƙarƙashiya a cikin wannan abin. Akwai wani abu a cikin ƙarƙashin zuciyar shi. Ni zai wa haka? Wallahi, in yi min kankara sai ne masa na itace.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai koka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Salisu, ɗan jira mu sai mun fito, kaji?
To shikenan Hajiya. A fito lafiya.
Amma kayan namu kuma fa?
Hajara, me kike sauri? Tukunna za a ɗauka ya taho mu tafi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Kun zai hanya.
Sannu.
Kun zo lafiya?
Lafiya kalau.
Sannu dai. Bismillah, ku zauna.
To, mun gode. Hajara, zauna mana. Zauna.